Wasa Allah dai ba mai rabo sa'a, Allah ya kai mu gobe lafiya mu ga abin da zai kasance.
Ita Hausa da kake gani ɗaya ce, amma Hausawan suke fassara ta kashi daban-daban.
Gaskiya ne.
Yanzu a wannan ranar, a wancan lokacin ka ce kana sa ran 'Yar Mage ko duka ba zai rama ba. Yau a wannan tattauna ta ba wani cika baki da za ka yi, kawai dai dambe sai an tashi.
In Allah sai dai an tashi dambe ba.
Ka riga ka tsorata kenan ga wannan.
Ba wallahi tsorata ne ba. Ba wai tsorata ne ba. Allah dai ba mai rabo sa'a. Saboda idan na cika baki kuma bai kasance gaskiya ba, kaga mutane za su, na san za a zaga.
A ba zagi, ai wannan filin namu, wannan filin namu fili ne na ba zagi ba cin mutunci.
To ai na san can wani gefe wanda ya san da na san sai ya ce kai da Allah gafara.
To wa zai zage ka kuma?
Makareci kawai ka ci zo ka cika baki, ko kuma kai ka zo ka wani abin da kawai ne mutane ka san kowa kala kala ne, amma gaskiyar magana wasa dai Allah ba mai rabo sa'a, sai dai gobe wasa sai an ƙare wasa, amma haɗu da kai zan baka labarin abin da
Cika baki ba laifi ba ne, saboda idan ka riga ka san shirin da kawa ɗan damben ka, cika baki ba laifi ba ne.
Ko da na cika bakin Allah bai biya min buƙata ta ba.
Gaskiya ne, haka ne, amma shi Allah shi ya ce ka tahi in taimake ka.
Eh to an mun tashi kuma yana kama mana.
Idan ka roƙi Ya kamata a ce ka ɗan cika baki ko dai so biyu ne ka nuna.
Yana kan Ka san muna kan roƙon Allah, muna kuma muna kan yi. Ya ce tashi in kama ma, kuma ba yana tsaye ɗin labara ɗin yana tsaye ɗin, muna nan muna ta yi.
Yanzu Na ji a turmi na nawa kake tunanin Ramadan zai ɗauke Bahagon wannan?
Allah ya ba shi sa'a. A. Yanzu wannan ban kawo mashi, amma dai muna sa ran Allah da kowansu, saboda kowa mai neman sa'a ne. Kowa tsakanin turmi ko na biyu kowa zai iya buge kowa, amma yanzu dai wasa sai an tashi, sai mun ga abin da Allah zai yi.
Wato dai ka riga dai ka sare ga wannan wasa. Ka tsorata.
Ba wai na sare ba ne, ka fahimta, wasa kawai sai dai mun ga abin da Allah zai yi daga nan zuwa gobe.
A wancan an yi zamanin da ɗan dambe ka cika baki da kai ne. Akwai wani ɗan dambe wanda ka cewa minti 1 ya basuwa in zai yi dambe da mutum, minti 1 ya basuwa ya bige mutum. Akwai mai cewa minti 2 ya basuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu kai daga cikin irin wannan nashi kai ba za ka ɗauki ko da ɗaya ba ne ka ce ga ko minti.
A wannan na ga ma to ai yanzu dai kaga yanayin yadda muke ciki, yau Asabar ai.
Yau Asabar, gobe ake sa ran za a yi wasa.
To kuma Gobe ne za a yi dan nan. To kaga me zan ce ma wanda zan yan na faɗa na sun hake in yi ƙarya ne, ba wani magana da zan ci, kawai Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya kai mu gobe Lahadi, shine magana. Zai da za mu yi dai an Allah da mu ma za mu shiga mu fita, mu ma za mu iya ƙoƙarin mu in Allah ya taimaka, sai dai abin da ya fi ƙarfin mu ko kuma abin da gaskiyar magana abin da Allah ya rige rubutu ba wata makawa, za mu ɗauki ƙaddara.
Ga duka
In kan mu ta faru za mu ɗauki ƙaddara, an kuma kansu ta faru su ɗauki ƙaddara kawai, amma ba wani cika baki yanzu da za mu yi, Allah dai ba mai rabo sa'a. Saboda ni a kaina gaskiyar magana na ji tsoron damben nan da an kai ranar nan, a ake turmin nan ɗaya bai faɗi ba tun a ranar yau na ji tsoro wallahi. A ranar nan dai na ji dan tsoron damben.
Wato dai damben da aka yi Kai
Aka yi turmi biyu bai faɗi ba. Man ka sallama nan dai ga Ubangiji, yana hannun Ubangiji.
Wato kai baka taɓa tunanin cewa damben nan zai iya kai wani mataki ba a yi turmi ɗaya har turmi biyu kenan 'Yar Mage bai faɗi ba ranar.
Gaskiya a lokacin ba, amma yanzu ba mu san abin da Allah zai ba sai gobe. Mu zura ma Allah idanu muna roƙonsa kuma zai taya mu in Allah da alfarma annabi da alƙur'ani.
Ok, in na fahimce ka, kasancewar a iya duk wani shiri da kake ganin kunya a wancan lokaci kuma ya zamana wasan ya zo ya juya muku baya, shi yasa dai a wannan lokacin dai kawai dai kun ka zaɓi cewa sai an tashi.
Eh, ko yanzu ma muna cikin shirin, ba ma cikin shirin, muna cikin shirin har yanzu, muna kan ƙoƙari, muna cikin shiri sai an tashi wasa dai in Allah da dai da wasa yayi sai an tashi.
Ramadan a wata hira ya ce tun yadda ya kora 'Yar Mage duka ɗaya biyu a turmin farko ya ga bai faɗi ba, ya san da cewa 'Yar Mage ba zai faɗi ba.
Eh to.
Dama ai kuma wani abu in za ka yi shi Allah zai iya nuna ma ko? Duk abin da ka sa ranka gare in dai ka ci gaba ka dage, to sai Allah ya taimake ka ko mene ne. Amma ni ɗan kaina damben na a turmi ɗaya na aje shi kuma Allah bai yi ba. Sai dai mun ga abin da Allah zai yi.
Wannan na wannan satin fa a turmi nawa kai shi?
Wannan?
Eh.
Gaskiya ban ce ma gasar turmi nawa zan kai shi.
Wato dai guwanka sun riga sun sai dai a wannan wasan.
Ba Ba magana gwiwoyi na sun sani. Kawai Allah ya tashe mu lafiya. Ko da safe za a yi damben ko da yamma duk muna gida.
Matsayinka na mai gidan Ramadan, akwai wata magana da ya yi wadda ya kila kana da masaniya a kanta ko kuma ka ji ana faɗi ko ka samu labari. Ramadan ya ce yana da wata hular saki wadda yake sai in zai damben gasa hular nan zai ganin ta cikin jikin shi, amma a lokacin da ya yi damben gasa ya gama, hular nan kuma zai neme ta ya rasa.
Wannan ban da tabbaci, ban da magana wannan. Ban san wani abu da zan ce akan wannan magana.
Wannan hula in ka kula a dambe ne da hira yar magera nan, za ka ga a rufe wadda aka yi ta farko aka ƙara yin ta biyu, hular tashi ta faɗi. To wannan hular da ta faɗi, shi da kai ne ya yi bayani, ya ce wannan hular wani dattijo ya ba ita. Da dattijo ya ba ita, ya je dambe da Sha'aban, aka ciyu aka ciyu, duk da afuwan ba a ciyu ba, tunda dambe ne da Sha'aban, Sha'aban ko duka bai rama ba.
Ko duka bai rama.
Ya ɗauke Sha'aban. Ya ce daga lokacin nan kuma ya nemi hular ta saƙi ya rasa. A karo na biyu kuma zai dambe da shi da yar mage, ya je zai ya ɗauka kare shi zai sawa a rana da ɗan sha rana dai da sauransu. Ya ɗauka hular, ya ga hular ta saki, ya zo gidan wasa da ita, an buga wasa, ana cikin buga wasa hulan ta sulɓuce ta faɗi. To tun da hulan a damben gasa ake samun ta, kana ganin ko yanzu baka tunanin samun nasarar ku, tunda kusan dai hular ba ita ana ganin hular da
Wannan al'amari ne na Ubangiji. Ka daina ma magana, wannan al'amari ne na Ubangiji. Wannan kawai ka bari Allah ta shi mu lafiya dai yadda lamari. Mu ba mu da wani magana da za mu ci akan wannan magana. Da ba mu muka aje ta ba, wani shi ma bai dace a ce har yayi wannan magana. Bai dace a ce har ya fito da wannan abin da yake gani ba. Ai ya dace a ce ya yi shiru, wanda ya bashi a ce ya ruha mai asiri, ai ba sai ya tona ba.
Wannan ba tona asiri ba ne.
A to ai magana wai ka faɗa kowa ya san abin da ake ciki, ai bai dace.
Yan dambe da yawa an san cewa suna nema.
Ana neman musu.
Ana neman musu.
Gaskiya ne.
Wannan ba komai ba ne ba ga ɗan dambe.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To dan ya haɗu ga magana bai zan wata magana da za ta cewa eh magana sirri sirri ba ce.
Ni je yanzu ba abin da zan ci, kawai ka dai yi haƙuri, Allah ya kai mu gobe. Idan Allah ya kai mu gobe, banda gobe za mu zauna da kai ran Monday, zan neme ka. Zan lalabe ka a waya inda za mu haɗu, in je inda za mu haɗu da kai.
Akwai wani sufotan dambe a nan garin sarki, kana sani ne dawa. Ya ce shi in Allah ya so yana da ƙwarin gwiwar a wannan Lahadin sai ya baka Ramadan. Kuma wannan hirar tamu na san in Allah ya so ya yadda zai ganta. Me za ka ce akan wannan bakin da ya sa?
Bakinsa ya cika bakinsa, ya bari ya ga abin da Allah zai yi gobe. In na sallamai sannan ya zo ya cika mun baki. Ko kuma in ya sallama sai ya zo ya cika mun baki, amma ya bari sai mun ga abin da Allah zai yi gobe. Saboda shi ya cika baki ko ne ma ai ranar can na cika baki to bata kai min ba kuma ai. Ka ga yadda wasa ya tashi. Amma ban tunanin a ranar turmin nan na farko a ce bai faɗi ba. Gaskiya lamarin da saura.
Allah yana ba wani sani. Ba ka tunanin shi ko da Allah ya sa shi cikin zababbi ya dan ba shi sani shi yasa ya wannan magana?
Gaskiya ne wannan, to ba mu sani ba. Amma dai an Allah ya yarda sai dai gobe. Wasa sai ran Lahadi. Ma yau muna Asabar. Allah ya kai mu gobe.
So Allah ya nuna mana.
Kai mu gobe lafiya.
Allah ya nuna muna ranar Lahadi lahiya.
Na gode, na gode.
Mun gode, mu ne da godiya a ɗan ƙarami mai gidan Ramadan.
Na gode.
Kana da Ali Kanin Bello sarkin dambe.
Gaskiya ne.
To ba damuwa.
Kuma yana da yaro mai lokaci.
Ba damuwa, yanzu dai yadda duk dambe ya kasance, ranar Lahadi za mu neme ka.
Gaskiya ne, bai da matsala. Ran Monday za ka nema. Ran Monday zan neme.
Ok, ran Lahadi kenan dai, ko kai nasara ko kai nasara akan ka dai, ba za a same ka ba.
Kaga ɗin ba lalle bane mu haɗu da kai. Ko ba magana gaskiya ba. Amma ran Monday na san tabbas za mu zauna da kai in Allah da. Zan neme ka.
To shikenan, Allah ya ba mu rabo sa'a.
Biyu da wasa yi. Za mu yan kuma ran Lahadi ɗan Allah ya haɗa mu da kai, bai da matsala.
Allah ya ba mai rabo sa'a.
Amin.
Karaya, targaɗe, Allah Ubangiji ya kare.
Amma
Amma faɗuwa, duk wanda zai faɗi shi faɗi, duk wanda ya faɗi mu.
In ji na Ali ya ce ko da ta 'yan bori ce, to Allah ya kawo ta.
Mun gode.
Muna fatan farin ciki.
Mun gode. Dan ƙarami.
Na gode.
Muna ma fata alkhairi.